Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Saboda haka kowaye kai in kana son zuwa APC sai ka biyo ta ƙarƙashin sa.
Mutumin da bai iya cin akwatinsa ba a zaɓen da aka yi, bai iya cin jihar Kano ba a matsayinsa na wanda ya ga wani karo biyu.
Wannan gwamnatin ba za ta iya biyan ka wannan albashin ba, ka ajiye musu ka dawo ƙarƙashi na ka taho gidan gona ta.
Ya zama dole mu tashi mu ɗaura ɗamara domin zaɓen ciyamomi ya zama mana ƙalubale.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A wani salo mai kama da mi'a koma baya, gwamnatin tarayya ta janye ƙarar da ta shigar wata kotu game da fara zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi a makon jiya. Hakan dai na cikin wata wasiƙa da aka aike wa manyan lauyoyin ƙungiyar ta NLC a wannan Talata, mai ɗauke da kwanan watan 7 ga watan Agusta, tare da sanya hannun lauyan gwamnatin tarayya Mrs. JD Aba. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya rawaito cewa ma'aikatar shari'a ta tarayya ta hannun kotun masana'antu ta ƙasa ta fitar da sanarwar sammacin shugabannin ƙungiyar kwadagon bisa zargin raina kotu tare da fara zanga-zangar a ranar Larabar makon jiya. Ƙungiyoyin kwadagon da sun yi barazanar fara yajin aikin gama gari a faɗin ƙasar nan ne a ranar 14 ga watan Agusta idan har gwamnatin tarayya ta gaza janye ƙarar da ta shigar da su a gaban kotu. Wannan dai yana zuwa ne a gabar da majalisar dattawa ke bayyana rashin amincewa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i tare da wasu mutum biyu daga cikin jerin sunayen ministocin gwamnatin tarayya har sai sun kammala samun sahihan bayanai daga hukumomin tsaro kan waɗancan mutane uku. Yanzu haka dai mai magana da yawon majalisar dattawa Yemi Adaramodu ya ce akwai yiwuwar majalisar ta sake gayyatar su domin dai ƙara tantancewa. Tun a jiya dai shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya karanto sunayen ministocin 45 tare da ware wasu mutum uku da suka haɗar da Malam Nasiru El Rufa'i da Sanata Abubakar Ɗanladi sai kuma Stella Okotete, wanda majalisar ta ce har yanzu bata kammala karɓar rahotonsu daga wurin hukumomin tsaro ba. Cikin jawabin na Yemi dai ya ce matuƙar hukumomin tsaro ba su tantance mutanen uku ba, to fa majalisar ba za ta iya amincewa da su a matsayin ministocin Najeriya ba. Sai dai kuma wannan na zuwa ne a gabar da tuni muka jiyo Honorable Muhammad Uba Mai Shanu da ke zaman tsohon ɗan majalisar ƙaramar hukumar Bunkure a zauren majalisar dokokin Kano, kuma guda cikin 'yan kwamitin ya da an gizan tafiyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na wata godiya bisa yadda ya ce an raka Dr. Mariya Mahmud Bunkure wurin tantancewa.
Muna ƙara godiya ga 'yan uwa da abokan arziki suka raka mu zuwa raka Dr. Mariya Muhammad Bunkure zuwa tantance ta a matsayinta na minista a zauren masu dokoki na ƙasa. Muna ƙara godiya da Senate President da mataimakinsa Barau Jibrin Maliya da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da Sanata Rufa'i Sani Hanga da shauran sanatoci na wannan ƙasa bisa gudunmawa da suka bamu na tantance irinmu a matsayinta na minista. Alhamdulillah, kuma al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure ta ji daɗi da wannan 'yatan wata ba mu kunya ba, kuma bata ba jihar Kano kunya ba, ko wata ba Baba Ganduje kunya ba. Muna ƙara godiya, mun kai ziyara wato ofis ɗin shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mun je mai godiya ko mu sa isa mana albarka a matsayin mu na 'ya'yansa. Daga nan muka wuce wajen ita a Profesa uwarmu Goggo uwar marayu, ita ma ta sa mana albarka, muka yi mata addu'a, muka yi mata godiya, muka yi mata fatan alkhairi. Muna addu'a wannan minista da aka ba Dr. Mariya, Allah ya sa ya amfani al'ummar jihar Kano, al'ummar Najeriya, ya amfani musulmi da musulunci, ya amfani kuma al'ummar yankinmu wato Rano, Bunkure, Kibiya da kuma kudancin Kano. Domin alhamdulillah layar ta haikar rufi. Duk wanda ya kalli wannan zama da aka yi, wato dole ya ji daɗi kuma ya gode wa Allah, in dai ɗan jihar Kano ne, in dai kuma ɗan ƙaramar kowa Bunkure ne, balle mu uwa uba wanda abin ya shafa. Wasu a ciki ma suna kuka inda take gabatar da kanta, wasu a cikin jagoran al'umma suna addu'a ina ma a ce Dr. Mariya Bunkure su ma su haifi ya irin Dr. Mariya Bunkure.
Honorable Muhammad Uba Mai Shanu kenan, guda cikin 'yan kwamitin tallata Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda kamun ludayin waɗancan ministoci zai kasance, amma gabanin nan bari mu dawo nan Kano da gwamnan jihar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke ci gaba da naɗin masu taimaka masa. Hakan dai ya garzayo da matashi Fa'izu Bici da ke zaman jami'in yaɗa labarai na ɗaya na ƙungiyar mawallafan Kwankwasiya, wanda ke godiya ga gwamnan bisa yadda ya ce yana ajiye ƙwarya a gurbinta.
Godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa cancanta da ya duba ya naɗa mukamai a ɓangaren mu na nishaɗantarwa, musamman mawallafa da 'yan fim. Idan ka ɗauki ɓangaren mawallafa, ya ɗauki jajirtaccen mutum, wato Tijjani Gandu. Duk mutumin da aka kira sunan Tijjani Gandu ya san mutum ne haziki, jajirtacce, ɗan amana na wannan tafiya. Kuma ka san in magana kake ta cancanta da dacewa, Tijjani Gandu ya cancanci wannan kujera. Matsayi na biyu da ya ƙara bayarwa a wannan ɓangare, musamman ɓangare na 'yan fim, ya bawa SSA Sunusi Oscar Popotu. Kowa ya san irin jajircewa da wannan bawan Allah ya yi har Allah Ubangiji ya kai mu ga nasara. Sannan ya ɗauko Abba na Abba, Abba El Mustapha, a matsayin shugaban hukumar tace fina-finai, wato Censorship Board. Babu abin da zamu ce da mai girma gwamnan jihar Kano sai dai mun gode, mun gode, mun gode da wannan mukamai da ya yi a ɓangaren mu na 'yan fim da mawallafa Kwankwasiya na ƙasa. Ƙungiyar mu ta mawallafa ta ƙasa na Kwankwasiya. Kowa ya san irin ci gaban da aka samu a wannan ƙungiyar. Kai, ba ma mawallafa ba na Kwankwasiya na mawaƙan zamani, hatta na mawaƙan gargajiya a bana sun gane shugabanci na Tijjani Gandu shugabanci ne na adalci. In ka kalli kalankuwar wasan sallan da aka yi a wannan sallah, babban sallah a gidan mai girma jagora, hatta mawaƙan da suka shekara 50 ma ba su yi waƙa ba sai da Tijjani Gandu ya gayyato su suka yi bikin sallah a gidan mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kaga ko anan an samu ci gaba.
Ba wai ga matashi Fa'izu Bici ba, shi ma dai Honorable Mu'azzam Baban Tuwaris ya shigo da faɗin an ajiye ƙwarya a gurbin nata wajen naɗin Honorable Bashir Sanata a matsayin mai taimakawa gwamnan Kano na musamman kan harkokin yaɗa labarai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'imati ala kulli hal. Mun gode mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya kai matsayi gaba.
Wani abu ne ya faru?
An gwangwaje mu, an faranta mana, an mana ko me muke buƙata an mana. Mai girma gwamna ya gwangwaje jagoran mu, abin alfaharin mu, mai girma Honorable Bashir Sanata. Allah mun gode ma da wannan katafariyar kujera da aka bamu, saboda wannan kujera insha Allah za ta taimaki al'ummar birni baki ɗaya da mutanen Kano insha Allah, kuma ita ce mataki na gaba wanda zai sa mu samu kujera ta gaba.
Wai ga misali, akan je wasu a gefe suna ganin kamar wai kujerar shugabancin karamar hukumar birni ake haro mai, sai kuma gashi da wannan kujera. A hakan ma kun gamsu kenan?
Ai wannan jajircewarsa ce za ta sa shi ya samu kujerar birni. Kai, wannan kujerar za ta iya kai shi ga mataki babba ma fiye da kujerar
Wai ga misali, tunda an samu wannan, ai wala Allah kuma ta birnin sai dan a ba wani ko?
A wannan kujerar ita zai za ta ba mu ƙofa wacce za ta nuna lallai wannan ya cancanci abin da ya fi ma gwamnan birni ya riƙe. Insha Allah mu ne mai fata tare da fatan nasara.
Me kuke hangowa na nasara da ita wannan kujera da aka ba shi Bashir Sanata din za ta haifar muku a karamar hukumar birni?
To yanzu wannan kujera na ɗaya za ta taimaki duk ɗan rediyo da kuma gwamnatin Kano wajen yaɗa manufofin gwamnatin Kano, wajen ƙara inganta ayyukan da gwamna yake, kuma za ta yaƙi 'yan Gawuna iskomin tare da Baba Mai Likimo da ike ta wannan surutai. Wannan kujera za ta taimaki al'ummar Kano baki ɗaya, 'yan midiya za su farfaɗo su san me ake yi a rediyo yanzu.
Wai a baya ba a yi da su kenan?
A'a, yanzu dai samun jajirtacce zakakuri ɗan midiya original, to wannan kujerar lallai 'yan midiya su sha kurumin su, za a yi alfahari da ita gaba ɗaya a Kano insha Allah.
Honorable Mu'azzam Baban Tuwaris kenan, PRO a jam'iyyar NNPP mazaɓar Sharaɗa. Sai dai kuma wannan batu za a iya cewa ya ɗauki hankalin mabiya jam'iyyar hamayya ta APC da tsohon SA Honorable Umar Mai Rais ke cewa ya zama wajibi su jajanta wa wasu daga cikin waɗanda suka rabauta da wancan mukami.
Wannan tsari na gwamnatin Abba Gida Gida, a gaskiya a madadinmu mu dukkaninmu 'yan midiya gaba ɗayan rankwace kwaf na jihar Kano, wala ba mu ji daɗin wannan sakayya da ta yi wa babban malamin bugun ƙasar siyasar jam'iyyar NNPP Alhaji Abdullahi Tanka Galadanci ba. Ko don ok, saboda kun ga damuna ta zo, ƙasar ta jike, shi isa yanzu a rasa matsayin.
Da za a bai da a gama raba mukamai, mutumin da muka samu rai kwamashina, aka raba mukamai masu tsoka, wai a kare da an bashi wai SSA radio. To SSA radio din ma muna jira gwamnati ta fito ta mana fashin baki, shin rediyo mai kaset ko a'a rediyon waya ko rediyon mota, SA wace ma rediyon tukunna. A ce Abdullahi Tanga wai da ana ta magana ai sai mai ilimi. To zargin da muke, wannan matsayi da aka bashi, mu a baya mun ga an taɓa wanda ma bai je makaranta ba, wanda Abdullahi Tanka mu a zargin da muke, mutumin nan in dai ɓangaren ilimi ne ya haddace dictionary, amma a tsaya a ce wai an bashi SSA radio. To mu a madadinmu mu yan midiya na jihar Kano, musamman ni Alhaji Umar Mai Rice, wanda nake da kinkime man office a hawa na shida, kuma nake sa ran yanzu kinkime man office gashi nan zai to kusa da Bila. Ban yadda da wannan tsari ba. Ina baka shawara Tanka, ka ajiye musu kujerarsu, domin ni na yi imanin wannan gwamnatin yadda ta iya tsantseni ba ma za ta ɗauki irin albashin da mai girma gwamna ya ba mu sama da 150,000 muna SSA ba, ga kuma allowance ga waye. Wannan gwamnatin ba za ta iya biyan ka wannan albashin ba. Ka ajiye musu, ka dawo ƙarƙashi na, ka taho gidan gona ta. Duniya ta gano man da ne wanda ina sa ran alfarma Annabi da Alkur'ani ana kaka ni kaɗai zan iya ci da jihar Kano. Ka ajiye musu SSA radio ɗin su, ka to gidan gona ta mu zauna a harkar wake, sai in tura ka ɓangaren waken soya ma kaɗai, banda masu shinkafa su da. Amma a dubi kamar Tanka wai a ce SSA radio, duk da dai dole kuma ka jajanta a Ain Jafaru, ka jajanta Malam Albici, yau su ma duk mun ji an sa yan zaman benci.
Tsohon SA kenan Honorable Umar Mai Rais daga APC ƙaramar hukumar Bunkure. To amma duk da wannan batu ne muka jiyo gwamnatin na gudanar da wata ziyarar jaje ga 'yan uwa da kuma ahalin alhazan da suka rasa rayukansu yayin gudanar da aikin hajjin bana. Yayin wannan ziyara da an jiyo mai magana da yawun shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta Kano, wato Honorable Babban Alhaji Sagagi, na bayyana makasudin waccan ziyara.
Sakamakon aikin haji da aka je, al'umma da aka tafi da su aikin haji, wasu daga ƙananan hukumomi Allah ya musu rasuwa a can, wanda mai girma gwamna bacin an dawo ya ce a je kowa a je gida a wa iyalansa ta'aziyya. Mai girma DG Lamini Rabi Dan Baffa ya kirawo mu, mun tafi, mun je mun musu ta'aziyya, mun raka shi mun musu ta'aziyya, mun wa iyalansa ta'aziyya na Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mai girma gwamna ya ce kada a bari haka, a ba su gudunmawa wacce za ta ɗan rage ɗan raɗaɗi na al'ummar da aka tara na zama makoki. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Mai girma sakataren hukumar alhazai, mun ziyarci karamar hukumar Madobi, akwai wani gari Rikadawa, a wani ƙauye wanda muka shiga akwai wata baiwa Allah ita ta rasu, an je an mawa iyalanta ta'aziyya a wannan karamar hukuma ta Madobi. Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya kyauta namu zuwan, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Kammala jawabin Babban Alhaji Sagagi ke da wuya sai shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta Kano, Malam Lamini Rabiu Ɗan Bafa, ya nasa jawabin.
Wannan tawaga da muka zo, mun zo ne bisa umarnin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce mu zo mai muku ta'aziyya ta wannan baiwa Allah Hajiya Hadiza Ismail da Allah ya mata rasuwa a birnin Makka, kuma aka yi mata sallah a babban masallaci na Harami inda ɗakin Allah yake. Ta samu dubbannan mutane waɗanda suka yi mata sallah. Allah Ubangiji ya karɓi a shahadarta, kuma Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, ko kuma Allah ya baku haƙurin jure wannan rashi. Kuma mai girma zaɓen gwamna ya ce a ɗan da wani abu a bawa magadanta domin dai abu ne na sadaka. To Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama, Allah ya ba da haƙuri. Allah Ubangiji ya mata rahama, mu Allah ya jikan iyayenmu, Allah ya musu rahama.
Shugaban hukumar jin daɗin alhazan Kano kenan Malam Lamini Rabi Ɗan Baffa. Nan gaba kaɗan za mu je ga batun nan da ke ci gaba da cin kasuwa, wato dai ta yin shiga jam'iyyar APC da shugabanta na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Amma yanzu bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da muka ji Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo da ke kira wajen yi wa jam'iyyar APC garan bawul tun gabanin zaɓukan ƙananan hukumomi.
Kira da woman leaders na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, in ka tafi mazaɓar Gano ka kirawo uwa, ka taho da wakiji, ka kirawo woman leader. Wannan baiwa Allah daga ɗan bagina ya kamata madariya ku amsa da babban murya. Ina sa'a wacce take a mazaɓar Tsakuwa, ina nagarta? Ya kamata ku haɗa kayan ku, ku taho mazaɓar Dawaki, ku ɗauko wannan baiwar Allah. Adama Sallau, ke ma ki amsa da babban murya, mu tafi Tamburawa cikin Garin Matage, gurin uwar marayu, matar Honorable Nasir Ibrahim Matage, Hajiya Shaharazad. Wallahi zama bai same mu ba a jam'iyyar APC a zaɓen ƙananan hukumomi wanda yake tunkaro mu. Idan muka shigo mazaɓar Tamburawa, muka ɗauko Alhaji Ahmad Amman wanda yake garkuwar Tamburawa, inda i yunkuro ɗinnan, ku saurari shirafa da i jiya. Ina shugaban ɗalibai MJ, wanne irin alkawari garkuwar Tamburawa ya ɗauka akan ofis ɗin shugaban ɗalibai? Mu tafi Tamburawa mu ɗauko gadan nan wacce 'yan kwakwa da masu kayan dabino suke zaune, yanda Amman garkuwar Tamburawa ya zo ya yi mata ɗiban karan mahaukaciya. Ya kamata mu sa rigar nutsuwa a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ku mata ku ne kuke shiga gidaje, ya kamata ku yunkuro. Women leaders, ba zan tsaya iya nan ba, dole sai na sake gaya muku cewar jam'iyyar APC tamu ce. Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ya zama dole mu tashi mu ɗaura ɗamara domin zaɓen ciyamomi a ƙananan hukumomi 44 ya zama mana ƙalubale zuwan wannan garkuwar Tamburawa.
Sai dai kuma Abdulwahabu Ayuba Oyoyo na faɗin hakan ne a gabar da muka jiyo shugaban ƙungiyar direbobin Kwankwasiya, wato Horrible Sabo Ɗan Magori Dawakin Kudu, wanda ke tasa godiyar ga gwamnan Kano bisa yadda ya ce yana ajiye ƙwarya a gurbinta.
Alhamdulillah, yau ranar farin ciki ce ga duk wani ɗan Kwankwasiya wanda harkar sufuri ta shafe shi kuma ya shafi harkar sufuri. Muna wa Allah godiya da ibamu jajirtaccen jagora, Allah ya kara masa lafiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna ƙara wa Allah godiya da ibamu gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakin shi Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Alhamdulillah, muna godiya sosai bisa rabauta da abokan gwagwarmayar mu suka yi, Honorable Garba Mai Salati Garko, Kabiru Lebo da kuma tsohon ciyaman na tashar 'Yan Kaba kuma ciyaman na Nasarawa NNPP, Alhaji Yahuza 'Yan Kaba. Wayannan mutane da aka zaɓa a matsayin masu bawa gwamna shawara akan harkokin da suka shafi tashoshi da sufuri, an ajiye ƙwarya a gurbinta, kuma Allah Ubangiji ya ba su ikon sauke nauyi, Allah Ubangiji ya ba su ikon kula da mutanen da suka bauta a wannan tafiya ta Kwankwasiya. Kada Allah ya tusa musu son zuciya, domin in an kau da son zuciya to zalunci ya tafi. Allah Ubangiji ya ƙara wa Garba Mai Salati Garko ƙwarin gwiwa bisa inda idan ga tiritiri da mu na zirga-zirga lokacin da muke yawo muke roƙon al'umma masu harkar sufuri da bakanikai da 'yan acaɓa da 'yan adaidaita sahu su taimake mu su ba mu gudunmawa ta zaɓen mai girma gwamnan jihar Kano, kuma alhamdulillah buƙata ta biya. Kuma gashi an fara rabauta da wayannan kujeru, kuma insha Allahu akwai abubuwan alkhairai tafe ga masu harkar sufuri da shauran jama'ar. Daga ƙarshe ina jinjinawa patron na wannan ƙungiya, Alhaji Rabi'i na Gwaggo Gano. Ƙungiyar nan tun tana jaririya yake tiritiri da mu. Muna ƙara Allah godiya, Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah Ubangiji ya kawo babbar
Sabo Ɗan Magore kenan daga yanan fifin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Madauki kalaman dattijo Sani Garka Ɗan Batta da ke yaba wa Sanata Barau Jibrin bisa yadda ya ce kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, kuma sarkin yaƙin Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri, mai dattawa Barau Jibrin, mai matasa Barau Jibrin, mai 'yan dangwale Barau Jibrin, damuna baki mugunta Barau Jibrin, audigar rimi fasu kowa ya samu Barau Jibrin. Abba, Abin da ya saba wannan damunar ya biya rabawa dukkan 'yan jam'iyya na Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓu 151, duk ya raba mana takin zamani, duk an rarraba mana takin zamani kuma kyauta ba ko ɗari, wanda ko gwamnan Jigawa ai 10,000 ya rage, amma hi gaba ɗaya bayar ba za ka biya da ko ɗari ba.
Nan baba.
Saboda haka Abba, Mu Santoriya ta Arewa ba mu yi zaɓen tumun dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido.
Nan baba. Amma baba, wannan ne matsalar mutanen Santoriya ta Arewa, ana ganin kamar suna kuka da ba na abubuwa na more rayuwa ga misali.
A ba kuka, ba kuka, ka ji.
Kowace lokal government 13 nan ya yi mana makarantu university, kowace lokal government ya sa wutar lantarki, kowace lokal government ya sa ruwan famfo, kowace lokal government ya yi mata tiyata irin na Abuja. Sannan ga makarantar kimiyya da fasaha wadda ya gina mana a garin Kabo. Sannan Audu Bako ya sa an mai da ita jami'a, an ɗaga.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga yankin Santoriya ta Arewa. Yanzu kuwa sai batun ta yin shiga jam'iyyar APC da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da shi ga jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan batu dai za a iya cewa ya ɗauki hankalin mabiya jam'iyyar NNPP irin su mun tare ɗan diran Minjibir da ke cewa ina maƙudan yake ballantana romansa.
Mutumin da bai iya cin akwatinsa ba a zaɓen da aka yi, bai iya cin jihar Kano ba a matsayinsa na wanda ya ga wani karo biyu. Shi ne zaka ji wai yan jam'iyyar APC suna cewa wai yanzu duk Najeriya yake shugabanci. To ai abin da zamu jajanta muku, mutumin da ya samu giran shekara 8 bai iya taimakon yan jam'iyya ba, bai yi empowerment ba, bai sallami kansiloli ba, bai sallami SSA ɗinsa ba, adiba ya zozinsa. Mutumin duk da kaga ya sallami kansa a gwamnatin mai girma tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, kawai kwamishina ne ko wani wanda aka ba wata ma'aikata wanda ake iya samun kuɗi, amma in dai mukami ne aka baka ba a bada overhead, ba taimaki mutane ba. Saboda haka yan jam'iyyar APC, abin da muke so mu gaya muku, adawa duk da kuke yi kuna adawa ce a makance, domin gwamnati aka yi ba taimaki kowa ba. Saboda haka wannan jam'iyyar tamu ta NNPP ta mai girma Abba Kabir Yusuf da tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yanda aka zo da tsare-tsare na taimaka al'ummar jihar Kano, wannan abin jin daɗi ne, abin farin ciki ne. In ka duba titunan mu na jihar Kano, yanda a baya zaka ga hukumomin nan na Karota da yauransu sun hargitsa jihar Kano, baki ba sa shigowa, amma yanzu duba da yanda aka samu gwamnati mai inganci, zaka ga jihar Kano ta da hayyacinta, yan kasuwa sun da hayyacinsu. Wannan abin jin daɗi ne, shi yasa muke jajanta APC. Jam'iyya ce wadda dama rugujajjiya ce a ƙasa da jihar Kano. Mu dama a jihar Kano tunda muka iya zuwa da sabuwar jam'iyya muka kada jam'iyya mai gwamnati, mun san in Allah ya da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai huɗu ya ƙara huɗu da ikon Allah.
Maimakon kuma da kai akan abin da gwamnatin ku za ta yi, ka zo kana sukar gwamnatin da ta wuce.
To ai dole mu soke su, kuma da wannan nake godiya ga mai girma Ali Ibrahim Garo Shanu kan bangon Kano ta Arewa, yanda kake ɗawainiya da jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, kake taimakon mai girma Abba Kabir Yusuf, haka yanzu ma ba an ci gwamnati baka daina ba, ka ci gaba da wannan abu. Wannan abu muna ma godiya, Allah ya saka ma da alheri.
Mun tare ɗan diran Minjibir kenan daga jam'iyyar NNPP. To amma a wurin mabiya jam'iyyar APC na cewa ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba dangane da siyasar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Najashi M Sale Karwai.
Yau dukkan wani kace na ce ya ƙare. Yau gashi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ranar Alhamis an naɗa shi ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa. Washe gari Juma'a muka tashi da 'yar ƙaramar hukumar Bunkure, mamanmu Dr. Mariya uwar ɗakina, yau gashi ta zama minista ta ƙasar nan. Dole mu yi wa Allah godiya a kullum APC babu abin da zamu ce wa Allah sai dai godiya. Mun gode, mun gode Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da wannan tagomashi da kai mana mu 'yan Bunkure. Wallahi babu abin da zamu ce sai dai godiya, domin Allah ya sani mun yi farin ciki ƙwarai da gaske na samun wannan nasara, domin daga wannan karamar hukumar wani yake cewa ba za a yi wa Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyya ba. Yau gashi shugaban jam'iyya ya tabbata ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Saboda haka kowaye kai in kana son zuwa APC sai ka biyo ta ƙarƙashin sa. Ga Dr. Mariya ta zama minista, ga T Gwarza Ruwa Baba shi ma ya zama minista. Wallahi muna godiya ƙwarai da gaske na wannan ni'ima da Allah subhanahu wataala iya wannan karamar hukuma. Babu abin da zamu ce wa Allah sai dai godiya. Da wannan nake gode wa iyayen gidana inda naji sun zo sun taya murna ga Dr. Mariya, kamar tsohon dan majalisa mai shanu da mai girma shugaban karamar hukumar Bunkure Jambiro maganin dakikin yaro Honorable Abdurrabu Umar Nadabo, da dukkanin shugabanni na karamar hukuma, musamman kansiloli guda 10 da daraktoci dukkaninsu. A madadin su muna taya mai girma Mariya murnar samun wannan nasara. Ubangiji Allah ya riko da hannayenki. Ni na jashi ni ma ina taya murna ga wannan baiwar Allah, domin uwa ce ta gari wallahi, domin duk abin da za a yi a wannan karamar hukumar wallahi da Dr. Mariya ake, ba dare ba rana, kulli yaumin tana tare da jin koken al'umma na ganin ci gaban APC da Kano baki ɗaya. Muna taya murna da Mariya, Allah Ubangiji ita ya riko, Allah ita ya riko, Allah ya riko da hannayenki. Kuma daga ƙarshe ina mika sako na ga dan majalisar mu Dr. Hafiz, lalle hanyar mu ta Gwamma Gono da a daure a zo a duba mana wannan hanya, domin ana ta kai kuduri gashi muna ji amma mu ba mu ji ka ce komai a majalisar ba. Saboda haka lalle Hafiz, ga hanyar Gwamma da Bona tana jiran ka, lalle da a mika ta gaban injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna so mu ma inda ake duba kowanne mu ma a zo a duba.
Matashi na Jashi M Sale Karwai kenan daga APC ƙaramar hukumar Bunkure.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.